Abincin a'i sai ka ga mala'iku sun hau indo sun sabkas.
Fada ce.
Abincin a'i sai ka ga mala'iku sun hau indo sun sabkas.
A sai aljanna ce. A ja aljanna.
Ga su hadda ɗumi indo an sabkas.
Na rage ka ba mu.
A dai kashe ayar indo iya aljanna ta can musawa.
Kamsam. Zaki na hukuma waƙa. Lafiya hibbullahi. Lafiya zaki na isma lazam. Dodo mai rauhane ko a ganka waƙa ya gani.
Neman duniya ya baba, dama da ya rage kwana.
Tabbi. Magana ta koma Zariya kenan. Wannan faifai tun ne tun foti da aka yi shi. Yau shekara 70 kenan da yin faifan nan tun ne tun foti da. Tabbi yar dini yar baban dini.
Inda biya ni dini yan nasara.
Yar makaman dokar Zazzau. Dini dini yar dini.
Mai neman duniya yar baba, sarkin dama da ya rage baki.
Da duniya da lahira ba su samuwa ta tafiyar.
Amma fashi wanda Allah ke so, lahira a ida shi kuna.
Yadda Allah ta fi nawa kasa.
Gama Allah ke karuwanci ya aje masu shi daidai da auna.
Sai ta kaɗai ce
Indo sarkin baƙuwa buɗe da amani.
Roƙo ƙasashen waje.
Sannan sarkin baƙuwa ciki da damma.
Ta sauka Nijar kenan malam.
Sarkin miyanu dini ɗan nasara.
Dini yar baban dini.
Sarkin baƙuwa mu ta abu.
A yar makama. Gidanku ne ko nan a Zariya.
Sarkin baƙuwa mu ta abu.
Amin zaki na Ali. Amin hibbullahi. Amin zaki na ismul azam. Dodo mai rauhanai. Sarkin kiɗan da ba a muzanta ko garin da ba a da Hausa.
Kamakin tsarin mawaƙa. Lafiya attajirin mawaƙa, zaki attajiri mawaƙin attajirai, saraki mawaƙin sarakai, mai kuɗi mawaƙin masu kuɗi. Ka ba su kuɗi, ka ba mai kuɗi kuɗi, ya zuba cikin kuɗi, ya sha'ani da kuɗi. Ka hana Shata kuɗi, ka hana mai kuɗi kuɗi, ya gana sha'ani da kuɗi, sai za ka yi da kuɗi. Dodowar da Allah. Mai tajitaccen kiɗa uban Umbaje duna ba ta yi a ce ba daɗi, sai dai a ce yaƙi. Kusa mai laifin zaune a ɗin kirta cikin biya uban Umbaje. Dodo mai yawo kamar rijalul gaibi. Zaki baƙon yaro da garwa da maro, baƙon jimeta, baƙon mubi. Dodo baƙon sarkin Yola. Zaki baƙon mutanen Yamai. Baƙo gadu, baƙo Bilaso. Zaki baƙon Shehu Kaulaha. Zaki baƙon Umar sarkin Agada Masa ta bayan duniya garin Umar Sanda. In ba kai ba ɗan uwan Alfazazi wanda mawaƙi ne wanda ya ratsa teku da waƙa har aljanai suke masa buɗa suka ba shi raƙumin ruwa ya kiyo. In ba kai ba kanan Sasana wanda mawaƙi ne, to mawaƙa kun ji ƴan uwan shi ba a gaji wani waƙa ba ne, ko murya kamar wani, ko azanci kamar wani, ko
Wanda mu sani ba. Allah shi kyautata rayuwarsu, ya kyautata namu rayuwa. Albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah shi kawo sauƙi a kan wannan ƙasa bisa halin da ake ciki. Allah kuma ya ba mu lafiya na jiki, ba mu lafiyar zaman duniya. Don albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا Allah kuma ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan musulmai maza da musulmai mata, Allah ya ji kan mu'minai maza da mu'minai mata, masu rayu da wanda suka mutu. Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kyautata ƙarshen mu. Don albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الفاتحة.
Dan uwan Alfazazi ne, kanan Sasana ne, dan uwan Shehu Jazuli ne, dan uwan Tanimu Dari ne. Kun ga waɗannan su ne suka yabi Annabi. Za su bar duniya suka ce, to Alhaji Mamman Shata, kai ma ka yabi mutanen Annabi. Shi yasa idan Alhaji Mamman Shata buɗe baki ya yabe ka, wallahi ba ka taɓewa har abada. Ba mamaki uban Umbaje mai tambura na Bilkin Sambo. Zaki mu kokaro irin ba irin namu ba ne na mutane mu kokaro. A'a, makoshin shi ba irin namu ba ne mu. Wa ne mu mutane Wa ne mu makoshinmu da Allah halitta da nama da fata da kashi da kashi da ɓargo da jijiya da lakka da majina da mura da kwata da masu haƙo a cikin makogaron mu. Iko ɗanyen zinari Ubangiji ya halitta makogaron Alhaji Mamman Shata, ban da mura, ban da mashaƙo, ban da kwata, ban da atisawa ana cikin waƙan nan, ban da mugun kaki a tofan ko ku tari ya sarƙe mutum, duk an musu ka shaida ba dai wannan makogaron Shata ba har abada. Za ki mai gyara da makogaro uban umbaji. Ubangiji ina ƙauna sai dai ya ga ma jama'a kalmomin za su ji daɗi. Sai sa idan Alhaji Mamman Shata ya ka wallahi ba ka taɓa har abada. Da domin sanin asirin waƙa, mawaƙin da ke iya makomi waƙa. Waƙa ba ya ta yi masu ba. Waƙa noman Shata, waƙa aikin Shata, waƙa fataucin Shata, waƙin da ke zuwa. Kai waƙa za ki kowa ganka waƙa ya gani. Ka waƙe duniya uban ubaji mai tambura na bikin sabu wallahi sai in ba ka nan. Sai in ba ka nan ake wata ƙarya in ku kama ake ba kai ba. Ko da wa ake haɗa kura da bai a zo a yaƙin waƙa. Inda an tura hasada ko zaɓe ko kushe a zo a yaƙin tantagarya gun zaɓen. A zaɓen waƙa a yaƙin tantagarya, a yaƙin fito na fito, ba ku san abin da za a yi waƙa ba a ce a zo a yi mai. Mu ga wanda zai ci kwas dole ne mu zo ban ubaji mai tambura na bilkin sammu. Za ki sarkin kiɗan ko ina, sarkin kiɗan duk duniya na ko baki na an ce ba a jamu na yi. Na ce mai sarkin kiɗan duk duniya, sarkin kiɗan duk duniya, sarkin kiɗan duk duniya, sarkin kiɗan duk duniyan nan. Me yasa ne jam'in? Akwai dalilai da yawa. Yanzu idan kai yamma har yamma gaban yamma. Ko ka ce yanzu mawaƙi kamar Alhaji Mamman Shata ina yake? Idan kai gaba har gaban gaban gaba ɗin, idan kai arewa har arewa gaban arewa, idan kai kudu har kudu gaban kudu, shi ne kenan tamar da hamdihi ba ai ba za a yi ba za a sake wani mawaƙi kamata ya bar ganin hawan abada. In ba kai ba kanan Tanimu Dari, wani mawaƙi ne wanda ma biyo masa kata. Yace kada ya nisa, kada Alhaji Mamman Shata ya nisa sai kiɗa wurin bayyana sai. Za ka so shekara dubu ma zai bayyana. Shata na ina waƙa sai shi ba irin ba ne mutane da kira usa bai ina wace shi na nan har abada, har waccan abada. Dodo na Alba Fata mai tambara na bilkin sabu sarki kiɗan da ba shi mutuwa. In ma dai ta da mutuwa tun a hanyar Borno. Da mota ta faɗi da mota ce a'a Shata ta kai da iyalinka Shata ina ruwana da kai in ji mutuwa. Mutuwa har ta nisa ni ne dan wauta ne mata bakan magana. Na ce mutuwa ko kace za ki mu dai za ki kashe mu yaran shi da mu ne yan adam su gane shi oyo dan adam su gane mutuwa. Shi ko ba dan adam ba ne sai dai ko kanan adam ko abokin wasu adam ko makocin adam ko zuri'a ko mai kama da adam amma ba dan adam ba ne mu ne yan adam masu saurin mutuwa. To na Alba Fata mai tambura na birkin sammu. Za ki kudubul fasahatu nurin zamani. Za ki mijin mai ɗaki ni mai kama da mutane mai tada ta aljani. Kowace an mai waƙa alheri. Wani mawaƙi min waƙa to alheri. Haɗa ga mai tsadar makogaro ban ba zaki idan ka ji abokan gaba su guda biyu ne a duniya. Daga dai attajirin da ya so hannun shi ko kuwa so a jihun shi ya maka rowa kai ko baka san yayi ba ma. Ya riƙa same sa ba a yi min waƙa ba. Sai ko mawaƙin da ya ga an fi shi arziki ga ɗan zuga ne mai ɗan yanzu ai ko sata ta biyo ko sata da bai sha ko ya da ma. Shi ko sata bai taɓa sha kowa na ba ba wani mawaƙin ina yake kowa wani ne wani ko wani mawaƙi shi mai iya yi mai waƙan ne zo kai min waƙa sai in biya ka. Sai badan badan maka ta kwasu kwashen ka hada wani da wani da wani da wani da wani kai ma wani ma nan wani mu kare hannu mu kama nan shi kenan mu waƙe mun waƙe duniya a ba mu kuɗi ko su tsaya. Masha Allah. Za ki
Baba
Amin malam.
Kun ga kun ɓalla mun bana son wauta. Ga uwar gidan ta ga amaryar can. Ba uwar gida ba ne, amarya ne. Sosai ma ƙwarai. Amarya ga ta can. Ga wani mun jera a nan mu ne manyan amare. Amare duka. Ƙwarai. Amaren ne wayannan. Uwar gida tana ɗaki. Ba shakka mu ne amare kan. Mu ne amare. Mun buɗe kan mutum ba zuwa mana buɗe an buɗe mana kan. Ɗauki ango haka da ɗauki angon mutum laka. Ana. Ai ga amaren ga
Kika ce?
A ran ki ɓata musu abu. Ki bar su da za ta yi
Waye da ta?
Matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu wannan lokacin auren ɗa da shugaba. Allah ba da zaman lafiya. Allah ba su zuriya na gari.
Sai wai. Baki.
Ga wata.
A bari
Azumin baba. A matsayina na uwar ango, ina mai farin cikin wannan taro da Allah ya tara mu. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Da duka ta.
Allah ya ba da zaman lafiya kuma ba da zuriya na gari. Allah ya kai kowa gida lafiya.
Kuma kama ta kama kama.
Ni ne manya. Ni ne amarya da ango.
Nawa ne gwanjo?
₦32.
Yawwa. A da ga kina magana kuwa?
Ya ce muku to fito. Jummai, uwar Jummai. Ni ne ango na.
Hoto.
Uwar ango. Uwar ango. Dai zan baka to.
Dan Allah ka ɗauki kiyana.
To.
Da Allah zo ka ɗauke mu mun yi ɗauri.
Wannan faɗar iska.
Dan Allah da ka bari na gama.
Sai shi ba ka
Kuma kin gani?
To ko da ku yi jawabi na farin ciki?
Wani gida an zo wata mai kama da ita kira ta ce ta zo nan ɗakin.
Mama yi jawabi ga maman mu.
To.
Assalamu alaikum. Muna matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana na bikin Suleiman. Allah ya ba da zaman lafiya. Waɗanda suka zo kuma Allah ya mai da su gidansu lafiya. Allah kuma ya saka mu kowa da
Madalla mun gode.
Ina akwai munafuka.
Kira.
A'a.
Sai mana ki a taƙaice ba wani. Ba mu ji ba.
Kada murya ya ba ki abin magana munafuka yau wai za ta ji kunya.
Wannan aure da aka yi, Ubangiji Allah ya sanya alheri, kuma Allah ya ba da albarkan aure, kuma ya yi haƙuri da matar shi. Aure ɗan haƙuri ne, ita ba ta yi haƙuri da mijinta. Duk wanda ya ce a zo a zauna ya ce a ɓata, amma in ana haƙuri rai ba zai ɓaci ba. Allah ya sanya alheri.
Sai wanke.
Wacce ce babban yayar? A wacce
Layi layi layi.
Ko Allah ya ba da zaman lafiya.
To Allah yana da
Ni da kyau Allah ya sanya alheri.
Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba da ƙazantar ɗaki.
Ku fita za a zo a ɗauke ku a waje ku dan Allah
Allah ya kai mu lafiya. Allah ya sanya alheri, wanda suka zo Allah ya saka musu da alheri. Da wanda suka ba da gudunmawa Allah ya saka musu da alheri. Wanda ba su bayar ba ai za su bayar jibi.
Allah ka bari ka wuce. Shawi ido na na ciwo, dan Allah ka wuce.
Allah kaɗe fitina, Allah ji kan da Allah ya gafarta masa. Allah ya sa an yi asa'a. Allah ya kaɗe masa fitina, kuma Allah ya kaɗe masa sharri. Allah ya kai mu taron suna. Allah ya sa a gama lafiya.
Allah kuma ya kai mu A inda
kawo, Allah ya sa mu ga naki. Allah nuna mana. Dan da ya bani tuwa sarkin sarauta Allah ya bani zaki.
Dan Allah ka wuce.
To, kai da
Ba wala mal a matsayin ni na uwar ango. Kusan uwar amarya. Ne ku bari, ku bari. A matsayin na kusan ango kuma ake amarya. Allah Ubangiji, Allah ka sa wanda suka yi wannan aure, Allah Ubangiji, Allah ka ƙara mu wanda ba su da niyya, Allah ka ba su niyya. Mu kuma da muka aifa Allah ya ɗaukaka. Na ga ɗaukaka. Allah idan na malam wanda ba su da niyyan yi, Allah Ubangiji, Allah ka sa, Allah ya ɗora musu su yi niyya. A kuma matsayi na ni kuma na uwar ango da amarya nake na kuma angon ya ake ya Allah ku ga
Assalamu alaikum. A matsayina na uwar ango, ina musu fatan farin ciki da alheri. Allah ya ba da zaman lafiya.
A matsayina na ƙannuwan ango, ina musu farin ciki kuma ina musu murna da wannan auren nasu. Allah ya sa ciki da yayi da suna.
Salamu alaikum. A matsayina na ƙanwar amarya, ina farin ciki da wannan aure.
Ƙanwar amarya, ango. Kai, ƙanwar ango. Muke kawai ba ni.
Nobody.
Ai ɗaya ne.
Nobody about
To me wa'annan to
Allah ba ta ita uwar ango da Allah Ubangiji ya daura mata wannan tsautsayi, Allah ya yi mata. Allah ya yi mata. Akwai soso da sabulu a ciki.
Ai, Baba, ko akwai wani farin ciki da zaki eh? A taƙaice matsa mana.
Ina farin ciki sosai da wannan biki da aka yi. Da sa a zauna lafiya. Allah kuma ya ba yayanmu lafiya. Da ƙara arziki. Allah kuma ya nuna mana na gobe lafiya. Allah sa mu dawo suna.
Ya yi shege da yawa.
Wala har takalmi ya sai da ɗauka cikin waje mai dinga.
Ba shi ya rawa ba ne. Motsa wa'in yara ba sa ji wallahi.
Gida. Ina da matuƙar farin ciki da wannan aure da Allah ya kawo mu. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba da zuriya ɗayyiba.
Ko akwai godiya da zaki wa jama'an da suka zo suka taya ku hidima?
Ba abin da zan ce musu sai zan ce Allah ya saka musu da alheri. Wayanda suka zo daga nesa da kusa, Allah Ubangiji ya maishe da kowa gidansa lafiya. To sai a matsayinka na ɗa ne.
Da za ka ce?
Na'am. Ai shi ne. Yaya ce ko sai manyan yaya
Ya ina Maryam. A matsayina ta ƙanwar Suleiman, ina farin ciki da wannan rana na wannan biki. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tunda muka ga wannan biki lafiya. Allah ya sa kuma a gama na ƙanina ma lafiya ƙalau. Madalla, Allah ya saka duk wanda ya zo, muna masa muna gode wa Allah ya saka da alheri. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Haza wassalam.
Da Aminu a mazaunin na uwa. Ina fata kuma duk wanda suka zo, Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Allah ya sa kuma an yi asa'a. Allah ya ba da zaman lafiya.
Wallahi tana da
Ka kawo min ɗana
Ya ka Aliyu, zo Aliyu.
Wajen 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 can.
Ni dai kamar yadda kowa ya sani, ba sai na yi bayanin kaina ba nake tsammani, sai dai ga waɗanda ba su sani ba. Ni ce Lami Sa'idu, babbar ya da shi ango. A dai zaman shi yaro ya kasance mai biyayya.
Kuma falillahi alhamdu ba dai laifi. Kuma yarinya alhamdulillah a ganinta yarinya ce mai haƙuri, kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya sa an yi wannan aure a sa'a. Allah kuma ya ba da zaman lafiya. Kuma ina ba da shawara ga shi ango ya kasance familin namiji wanda ba zai kasance yana jin jita-jita ta waje ba, ko menene ya kasance ya faru a cikin gidansa ya iya magance abinsa ba tare da third party ya shigo ba. Manufa na uku kenan ya shigo cikin su don ya sasanta ba, ko da mu manya gare shi, ya yi ƙoƙari ya kasance ya iya tafiyar da gidansa. In yi haka insha Allah zai ga kominsa ya tafi daidai game da zama aurensa. Ita kuma mata abin da zan ba ta shawara, Ummu kenan amarya, ta kasance mai haƙuri, don shi zaman aure ɗan haƙuri ne ga mu mata, tun da mun fi mazan haƙuri. Ba wai ina yabon mata ba ne a nan, a'a, kowa ya sani cewa mata sun fi dai haƙuri da yake su ne a cikin gida.
Shinkafa ta zuba da yawa. Kuma na ana kanwa ne yawa. A cire wajen kar a sa. Ba hoton da aka ban ba ne.
Zan baki.
Ko za ka bani yanzu?
Zan baki.
Sai ka bani.
To.
Sai a kwashe ne kawai.
Ga wani, ga wani.
Saboda mai
Aikin kwasta sai mara tsoro ga rana ta sami aure.
Saboda mai kuma a gidan mamma.
Mai yin abin da ɗan lamba, in dai ne ya lashe kawo ko ƙalƙashin ƙasa kaɗe. Sani Audu na gane ba.
Ba kuma zai ƙyale ba.
Muka sai an kwanya
Ina bismillah da wata.
Kabiru, ban bulala da kaji.
Asalin amarya don Allah tana zuwa. Asalin amarya tana zuwa.
Ina wani?
Burge da kai da ihu.
Ka fita na ɗauka ka zauna.
To kai ango kana jiran wane? Tashi mu tafi.
A gaishe ka gidan babu ka gama da mutane.
To, a da kanka ba sako ba.
Allah ya haɗa mu.
Amin, amin.
Mu Allah ya sa mu gaida. Allah ya sa mu gaida.
Ba mu tanki.
To shi ke nan malam. Shi ke nan.
Wato kada sa gaban kai ba da don ka je nan ka rasa, ka je nan ka rasa.
Wato
Wannan wani kare sa ya ja ba.
Ta damu.
Ya wajen kwana juma'a ne.
Bai kamata tashi yanzu ba.
A ruwanka abin.
Yana da tashi yanzu. Yawa. Ya samu kuɗi buhu ɗaya.
Sannu, sannu hajiya.
Na ma manta ne na manna maka.
Baba ke kan kin tare mana wallahi ke kin tare.
A canji ne.
Ka bayar ba ka canji.
Da za musu manni. A'a, to kuma ake naira 5 duk bai tafi Allah. Ai da biyar ko ai kun sani abin da ake yi saboda Allah.
Ka zo ka yi mani ba mu ga ka zo ka yi mani ba ne. Amma mana saura. A zaman zo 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 ba naira naira. Ni kan wani abun fana gulli na fa.
Yaro na ta ba kuɗi.
A na ba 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 ba.
Ne zai sa ne ne. Inda da mara kan haka za ku yi. A inda mara kan haka za ku yi. Haba samari.
Nake ture ka.
Ina ganin ka. Wata mai wurin Katsinawa an ce zani na hanyar gida yana hanyar kana suna hanyar ɗan suna hanyar Jikan suna hanyar Suna kan bai na gida ba har za ya ki dubawa.
Kangwala aka yi Ɗan uwanmu ne. Bai kula ba. Gaskiya dai. Arewa kenan. Kun ga ƙarfa ta ina saura.
Bayan yadi da kayan fata sannan ma ya duba kalan.
Sannan aka zo.
Ya ji kasau kasau a kalangu sani zato yake daiman ne.
Kuma ba su magana ke ba. Ina su je mai.
Ba dai ma ba ne ba.
Sani irin ƴaƴan kalan kenan.
Ne ke ƙara a cikin
Mamman baba ya wasan aiki.
Mai daraja ba su Aminu.
Sai ga kuna sun koro sama dubu ka tsoro rodo. Bincikar su bani auri mun ƙasashen kaɓo turare. Da aka tunkuɗe mangalar rogo sai ga aba na jakon kwanci.
Turaren nan da a gona kuka samo shi ko daga gona kuke?
Ya sace ya tunkuɗe mangalar rogo sai ga nan a kukan kwanci.
Turaren nan ba a su can gona ko gino shi.
Na uku ya tunkuɗe mangalar rogo sai ga a can hamai tabarni.
Da a gona kuke ita kuma aka shuka ta. Yana kallon ku.
Masu kaga irin sasani aure da ta ba shi da amfana. Can ƙasashen ko ya duba, ya duba makora zaki, ya duba makora shanu, ya duba na kan raƙumma, ya duba na kan motoci da ya hewa mai doki ba.
Sauko sana ne sauko.
Muhammadu sai ya duba halitta.
Littafi ya littafi.
Da baƙon kanawan babu, baƙon mutanen Borno, baƙon mutanen Muri, sani Audu baƙon baba. Baya ga gwamnati na kare shi da zai ya haye kallon. Masu gyara ƙasar kusan Audu. Muhammadu gyara ƙasar kusan Audu.
Ya isa mana gun ɗan mamma.
Sani raga raga raga.
Salamu alaikum. Ina mai matukan farin ciki da wannan rana. Ko da Allah ya ɗora min hidima irin na kiwo, to duka bautarsa ne na Ubangiji. Kuma abin da ya ga dama a yi shi za a yi. Kuma na fara farin ciki tun daga ran da wansu ya aure, shi ne Alhaji. To kuma har yau, ni yau ma farin cikin na har ma na gagara cin abinci. Sai dai kuma Ubangiji Allah ya taya su riko, ya ɗaukaka su, ya ba mu zuriya na gari. Kowa kuma yake gidan mijinsa, da wanda ya zo da wanda bai samu damar zuwa ba yana so ya zo. Allah Ubangiji ya mai da su gidajen su lafiya. Wanda bai samu dama ba, Ubangiji Allah ya ba su umarni. Allah ya sa ya mana addu'a. A zauna lafiya, salamun ƙaunin nan rabbi rahim. Ni ban yi baƙin ciki da abin da Ubangiji ya fitar da jama'an annabi. Kowa da kowa ya yi wannan hidima. To alhamdulillah, ina mai farin ciki. Duk abin da Allah ya ɗora min ni na riga na ɗauka, alhamdulillah. Sannan ku ba kowa da kowa ina gaishe shi, Allah ya saka masa da alheri.
Ku ko akwai abin da kuke?
Allah muna da farin cikin Allah ya sa an yi sa'a. Allah kuma ya yaye masa.
Ba da ki zama cikin ruwa, da ki zama cikin ƙauye ba, matuƙar sani ya aiki shi.
Shi bai kula da gwamnati, ita ya tsare. Bai karɓar cin hanci wani.
Muhammadu amma inda ya aiki shi.
Da gaskiya ya sa gwamnati ke murna.